Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 48.
Kafin farin ciki na da na tuna na da kai sai na yi murna.
She so much loved the acreage sabida daga da ka doshi hanyar wajen zaka ji komi naka ya sauya, duk wani nauyin zuciya da tunanin duniya dan adam dole ne sa dolen sa ta tsaya cak. Nan ma shiga ta ta dan goge glass din bango da ya raba su da can waje. Dama kuma komi na wajen baki ne, irin rim black ɗin nan. Don haka aka ƙawata kofofin glasses din da velvet pot, pure white drapery curtains with shiny silver gowns. A ido suka ga kamar sai ka ga kamar zai yi nauyi, amma da Zaira ta kai hannunta taɓa shi ta ji very light kamar paper, ga taushi da santsi. Gyara masa zama ta, sannan ta lura da 'yan corridor ɗin da kuma white time garden ɗin a waje can ƙasan wasu manyan bishiyoyin kwakwa. Taɓa baki ta ta bar wajen ta koma kicin don ita kaɗai ne and she has been here for her ba tare da ta san me za ta yi ba. Har ta gaji, ta ɗaukan ma kanta risk na taimakanta girki don ta samu ta ci ta ƙoshi. Although Indomie ne kawai ta iya taɓawa saboda tsoro. So when are we leaving shine har yanzu bata sani ba. Tun bata saka ran za ta fita waje ba har ta zo ta fitan da ɗan ta ɗan zazzaga. The house is surrounded by few guards masu hankali, sai few home service workers, dukkansu a either white or black uniform. Wasa-wasa Zaira ta gama zagayenta, shiru, babu wanda ya zo bare a ce mata komi. Har yamma ya likis duk sai ta takure akan kujera a kicin ta rabka wani uban tagumi. Immediately after magariba, tana idar da sallarta sai ta ji sallama. Tana daga kai ta ci karo da wani mutum a gabanta. "Sannun ki, yan mata." Zaira ta miƙe tsaye ta ce, "Sannu, baba," because he look a bit older, har da yar furfurarsa a kansa. Halama shine head guard din na gidan. Yana dan murmushin sa ya ce, "Kin gaji da zaman kadaici ko?" Zaira ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Ke ce mai aikin sa ko?" Nan ma ta dago ta daga kai ta ce, "I." Ya ce, "Sakon ya ce a ce maki ki aikin ki anan, nan da awa guda zai dawo." Zaira ta amsa da to. Mutumin ya juya ya tafi. Tafin hannunta ta duka ta dafe akan tebul din, ta runtse idanunta. "Oh God, what am gonna cook now?" Ta sauke ajiyar zuciyarta tana faman canke-canke a ranta. Can ta furta, "Yes, bari in gwada wannan." Tana magana tana zagayowa ta inda ta ajiye fulawa da kayan yin snacks. It's not right to eat heavy meals as dinner ko? Besides, ai bata taba masa pizza ba. Sai ta tuna ɗazu ta yi stocking zan kama zankama zankaman niƙaƙƙun naman kaji a cikin freezer. Aiki aiki tukurinta ta tsunduma da ke komi na kicin ɗin sabo ne, wani jin kanta take yi kamar wata matar gidan. Da ƙahon zuciyarta ta haɗa wani sexy looking chicken pizza da ya ji haɗi yayi kyau kamar a haɗiye shi a tsaye. Bayan shi bata yi wani abincin ba. Ta fere dankalin Turawa fresh cut don kaɗan ta soya suka fito round and fresh. Ta bi kansa da simple egg sauce ɗin da ya ji albasa da tarugu, tafarnuwa da tattasai. To go with it, sai ta yi masa zazzafar kunun gyaɗa mai madara. Ta ɗauko glass jug ta sa fresh mango ɗinta a ciki. Wanka ne kawai ta kasa yi sabida bata san ina ya kamata ta shiga ba. So immediately tana idar da sallar isha'in ta ta fito da abincin zuwa haɗaɗɗen 45 inches royal dining table ɗinsa mai kujerun zamansa har guda 12. Ringing ɗin yar wayarta ya sa ta bar wajen. Kafin ta gama ta dawo ta zo ta sami har mutum ya shigo ya zauna yana shirin serving ɗin kansa abinci. He looks so white and hungry. Don haka sai ta bata haƙura ba, ta juya ta koma kicin ɗin ba tare da ya yi noticing ɗinta ba. She was there har bayan wasu mintuna 40. Can ta sauko ta leƙa kaɗan ta ga ko ina shiru, alamun babu kowa. A gurguje ta taho kan dining ɗin Ta shiga tarkacen empty dishes ɗin, saboda dan abin da ya rage ko bera aka ba ba za ta ci ba za ta ci ba za ta ce ta iya ci ta ƙoshi ba. He clearly finished everything. Kunu kunin nema ya rage saura kaɗan. Komi da komi ta tarkata shi, ta kai kicin ta wanke su tsaf. Ta goge ko ina, ya ɗau ƙyalli kamar bata taɓa taɓawa ba. Sanda ta yi tsayuwar mintuna cikin wasu wasinta, ko ta je ta same sa ne, saboda bata gane komai ba, and she really wanna go home, ko dan ma ta yi wanka ta fita daga tsami. Haka dai ta fito, bata san ɗakin da ya je bata kamaimai ba. Can ka kawai ta yi yar sallamar ta mai sanyi ta buga. After like 10 minutes aka bata izinin shigowa. Kwance yake akan luxury canopy king size bed ɗinsa, wanda ta ci uban kwalliyar dark purple and white bedsheet. He was also wearing white transparent jallabiya. Babu tantama ka gansa ka san bai daɗe da yin wanka ba, domin kamshin turaren jikin shi ne ya gaurayu da kamshin turaren ɗakin. Ga wani sanyi sanyi kamar zai kar mutum har lahira, tsaban daɗi. "Salamu alaikum, good evening, sir." Kallo ɗaya bita da shi, inda fresh looking face ɗinsa ya bayyana. Kwalin olive ne a gabansa yana taunawa a hankali kwance. Ganin bai da lokacin amsa ta yasa ta matso kawai don ta miƙo masa katinta. "Here is your card, sir." Tana miƙa ya mata nuni da akan tebul. A hankali ta je ta ajiye, ta koma ta tsaya. "Abubuwan da ka ce a siyo." Sai ta yi shiru don bata san me za ta ce ba. "Everything all done, sir." Ya ce, "Okay, leave." Kamar ta so mai haka ta ji. "Leave in je ina kenan? Yau ba za mu koma song ba? Wayo ni zai rana shiga uku. Daga ita sai ita, sai babu wani abu da za ta zo da shi. Gashi duk babu wani abu da ta zo da shi, gashi sai tsami take yi. Tana buƙatar wanka da za ta canza inas at least. Da ta juya ta ga irin look ɗin da ke fuskarsa, kawai sai ta kama hanya za ta fita. Yana kallonta da gefen ido, bai ce mata uffan ba har sai da ya ga ta murɗa ƙofar ta sa kafa waje. "Zaliha!" Ta ji ya kira ta, ta amsa da sauri, ta dawo ta tsaya, idanunta sun firfito, thinking zai ce ta je, direba na waje. Yana shiru yana kan tauna baki. Can da ya ɗau mintunan sa bai ɗago kansa ba, can ya ce, "Hope you got your room." Ƙirjinta ya wani buga da ƙarfi. Da ƙyar ta matso ta amsa shi, ta ce, "Yes, sir." Ta ɗan yi jim ta kuma cewa, "No, sir." A take ya haɗa ransa. "Room by your left." Ta ce, "Okay." Shiru ne ya ɗau wajen na wasu 'yan mintuna, daga bisani ya ce, "Go on, leave." Farar ɗaya ta juya ta fice abinta. A hankali ta rinka tafiya yanda bugun zuciyarta ke karuwa. Tana zuwa bakin ƙofa ta juya ta kalli corridor da ta ga not so far daga nashi ɗakin. Turo ƙofar ta yi, tana shiga ta tarar da ɗakin kamar yanda ta fita ta bari ɗazu, sai ɗan gyara da ta sake yi masa. Kayan jikinta ta cire ta shiga toilet. White bathtub ta shiga ta cika shi da ruwan ɗumi. Tana shiga ta dinga hawayen da bata san dalilin yin su ba. Sai da ta yi mai isanta sannan ta fito daga cikin bathtub ɗin, ta nufi sink ta yi alwala. Fitowa ta yi daga toilet ɗin ta dawo ɗaki. Clean towel ta ɗauka ta goge jikinta, ta tsantsane heavy long hair ɗinta, ta busar. Gaban mirror ɗin ta je ta shafa moisturizing cream da ke kai. Da ta gama ta ƙarasa gaban closet ɗin ta buɗe, babu komai a ciki sai baƙaƙen abaya guda biyu da wani ɗan riga. Nan ta ɗauko kayan ta warware, ta ga wanda zai mata daidai. Na bacci ne, gown ne na SpongeBob, iya gwiwanta ta saka, ta maida hula blue da ta zo da shi. Sannan ta shimfiɗa sallayar ta hau ta tada sallar nafila. Tana idarwa ta hau lallausan gadon da ke ɗakin ta kwanta. Irin gadon nan ne mai laushi, mai lotsawa ciki tsaban yaji, soft stuff mattress. Dan madaidaici ne na zallan kwanciyar mutum biyu, and komi na kan gadon is white. It has just two comfy pillow inda ta ɗora kanta. Remote ɗin AC ɗin ta ɗauka ta ƙure to the highest volume. Lallausan duvet ɗinta ta jawo ta rufe duka jikinta da shi. Jim kaɗan wajen ya ɗauki wani irin shiru, alamun har ta yi bacci. Washe gari da sassafe Nashwan ne cikin ɗayan ciki, Nashwan ne shi ɗayansa a ta waje ta cikin katoton space ɗin da ke ta bayan gym ɗinsa, inda babu kowa sai tarin furanni da korayen bishiyoyi da 'yan ƙananan da ƙaramin waterfall Da ke zubar ruwa a ƙasan, inda ruwan ke bi kuma fararen swan ne ke faman swimming suna shawagi. Wani sanyin iska ne ke busawa, idanun shi a lumshe yana zagaye akan black stepper na mashin ɗin zagaye na 5 HP treadmill mai sakaye da music MP. Ya tsaya ya kuma ɗora duka kafafun shi biyu da suka ji wankan extremely black Balenciaga speed sneakers. Wandonsa ta Gucci white mai fefa baki mara nauyi ne, sai yar pure red hoodie ta Paul Roger mai haɗe da hula, amma ba hulan ya kifa akan shi ba. Wata black Balenciaga baseball ce face cap ne. Daga saukar shi ƙasa ƙasa ta ma kusa ta rufe idanun shi, ba dai duka fuskar shi ake kallo ba. Hannun shi is free akan handland machine din, yana ta murza tayan a ƙasa yana zaga filin irin cycle da kafafun shi. Haka ma volume din music din shi very low and calm. Yanzu ya gama playing Hypnotic by Zella Day, sai ya ji House of the Rising Sun by Lauren. To muddin ya kama playing Control by Halsey, daga nan zaka san cewa sauka kawai zai yi. This particular song by Halsey is like the show stopper har cikin brain ɗinsa. Ji yake yi kamar domin shi aka rera waƙar. Kalaman ciki ya ji daidai da labarin rayuwarsa wanda bai gama sani ba. It's like a go gather to him. Saboda in ya ji words ɗin sai ya ji kawai suna ƙara ziga shi. Haka kawai zai ji shi ɗin wani karma ne, sai yana ƙara ma zuciyar shi jin cewa yana da ego da guts ɗin da aka aikata komi a duniya ma. Maƙiyan shi kuma ya isa ya isa ne, and it is really affecting him. Wai dan shi ba ma ma'abucin jin kiɗa bane ba, but not like bai san jin waƙoƙi kwata-kwata. Kawai dai rawa da waƙa sam ba sa cikin shirin hidimar rayuwarsa ne. So once in while haka in yana exercise ko strolls akan treadmill machine ɗinsa ko wani abu, zallan old tracks ɗin shi da ke cikin music in cleaners nasa da bai sauya su ba tun tale-tale su ne yake ji a hankali a hankali, har kuma a koyaushe in zai kunna waƙa ko a ɗakin shi ne, he play this same songs ɗin sabida bai ma da lokacin sauya su. Black Magic by Magic World, Edge of 17 by Stevie Nicks, Bad Things by Code da kuma I Put a Spell on You by Annie Lennox ne, sai wa'yancan ukun kuma. As usual, Hasi tana gama playing waƙar ta na Control, Nashwan ya sauka ya wuce ciki. It is past 8 a.m. already, kuma ya san lokacin breakfast ɗin shi bai fi nan da 9 a.m. ba. So yana tura ƙofar ɗakin shi ya shigo, wani mamaki ne ya rufe sa ganin yadda ya tafi haka ya zo ya tarar alama ba a ko gyara ba. Bai tsaya ba, ya sa hannu a aljihun rigarsa ya aje wayoyinsa a kan tebul. So he quietly rushed to bathroom don ya samu ya wanka. Wani bala'in yunwa ce take cin hanjin cikin shi, sai ma yanzu ne ya tuna ashe ko morning spearmint ɗin shi ba a kawo masa ya sha ba. Sanda ya shiga bathroom ya gama wankan har ya fito, sannan ya tabbatar ma kansa cewa kwata-kwata yarinyar bata zo ta yi aiki yau ba. Cream ɗinsa da su toners duk ya shafa a jikinsa. Sama ya ɗau soft pink brush ya gurguza shi sabida yunwar da ke addabar da sai bai ji ƙarfin shafa kala-kalan turare guda ɗaya Aubitions da ta kamfanin Calvin Klein ya jajjaba, ya yi sauri ya buɗe ƙofar ya fito. Tafiya yake a hankali kamar wanda kwai ya fashe masa, sai duba-duba yake yi saboda yadda ya ji gidan ya ɗauki wani shiru har abin ya so ya bashi tsoro. A nan gidan daga shi sai ita, duk sauran ma'aikatan wajen gida ne. Ita ma ba don komai ya zo da ita ba sai don ta yi aikin ta da yake zargin ita ta tursasa kanta yi saboda tsabar ƙarancin tarbiyya da rashin kamun kai irin na 'ya'yan talakawa 'yan matan yanzu. Ya duba ko ina shiru, kan dining ɗin shi ma tamkar ba a taɓa aji abinci a nan ba. Da haushin ganin hakan ma ya murɗa ƙofar kicin ɗin. Tsayawa ya yi tun daga ƙofar da bai ga alamar komai ba, wato dai yarinyar nan bata yi komai ba. Can ya sake ya juya zuwa ɗaki abinsa.
He could not check on her ya ga me ya hana ta fitowa ta yi aikin ta, sabida a ran shi yana ga yafi ƙarfin shi da kansa ya je nemo ta. Ta yaya ma zai fara zuwa ƙofar ɗaki mai aikin shi yana mata knocking? Tsaki ya ja, ya ɗau goran ruwansa yana sha a hankali a hankali. Ya kunna laptop yana danne dannensa. Can ya ji cikin shi ya wani murɗawa. Ya ɗago idanun shi ba shiri ya ga lokacin har 9:30 akan system ɗin shi. "Damn it," ya furta hakan makogwaro ko dai ka makwagwaro ko dai ta fita ne? To yaushe yarinyar nan ta fara fita ba tare da ta faɗa min ba? Wa ma ya bata izinin fita? Tsaye ya miƙe yayi waje, still bai leƙa ƙofar ɗakin ba, ƙofar ɗakin ta ba. Da ƙyar ma ya iya yin dauriyar fitowar because he had to slower his pride don ya tambayi bodyguard ko sun ganta. Head security ɗin ya juya ya kalli dukkan su sauran ya ce, "Ko kun ganta? Yar siririyar yarinya ce sanye da blue maid uniform. Akwai wanda ya ganta ne?" Kowa a cikin su ya girgiza kai ya ce, "A'a." Jin haka Nashuwa ya koma cike nemi waje ya zauna a fusace, don bakar yunwa ce ke wana masa hanji, bai ma san lokacin da bacci ya ɗauke sa akan kujerar ba. And 11 a.m. ya farka, still ya ga shiru, kuma har ga Allah ba zai iya jure saukar ba da kanshi ya yi ma cikinsa girki ba. Ya sake fitowa har kicin din direct, ya buɗe fridge, sauran kunun gyaɗan da ta rage shi ya ɗauko ya ɗumama ya sha a wajen, sannan ya ɗan ji sauƙi har ya fita. Ba zai taɓa iya tuna ranar da ya yi wani abu na girki da kansa wai don ya ci ba. And that petite idiot must pay for this. Zaira tana kan lallausan gadonta yau wani uban baccin safe ta kwasa. A firgice ta miƙe zaune bayan sanyin AC ya fara addabarta. Miƙa ta tana doka salati a bayyane saboda yanda ta ji kirjinta na bugawa. Already ta san wani abu ya riga ya afku. Ai kuwa tana juyi da idanunta agogo ya nuna mata lokaci. Sai bata yi yunkurin tashi ba, sai ta ganinta kamar dishi-dishi, kamar ƙarya kamar ƙarya. Shi ya sanya ta jawo yar wayarta ta duba, sannan ta ga 11 ya wuce, ana neman 12 saura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, da wannan salatin na Zaira nake ganin ya kamata mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.